Gada ba. Mai taimakon fa al'umma kullum.
Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV mai albarka mai suna RM Hausa TV Abuja ya ɗauki nauyin kawo muku. Inda za ku kasance da ni Hafsat Faruk Zaki a cikin shirin. Har yanzu dai muna cikin kasuwar Ƙofar Ruwa da ke jihar Kano, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin membobi na masu harkar scrap. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka.
Sunana Auwalu Mai Yi Ƙofar Ruwa.
Wane irin aikace-aikace kamfanin ku yake yi?
Eh, muna aikace-aikace, muna harkar scrap, ƙarfe, aluminium, jawaya da brass.
Ta yaya ka tsinci kanka a cikin wannan sana'a?
Sanadiyar wani abokina, mai gidana kuma a yanzu.
Menene gwangwan a taƙaice?
Kamar siyan matattun kayayyaki wanda suka mutu suka zama scrap, shine ake kira da gwangwan.
Ta yaya kuke samun wannan kaya?
Eh, yawancin kayan muna samun su ne daga baƙi na nesa. Wasu kayan kuma mukan same su daga jikin mota tsohuwa wadda ta tashi a aiki. In an kwance ta, za a fitar da jawaya a ciki da ƙarfe da kuma aluminium, wata har da brass. Ta haka muke yi samun kayayyakin.
Idan kun tara kuna sarrafawa ne?
A'a, ba ma sarrafa, muna kai wa manyan dilolin cikin kasuwa. Manyan diloli su ne suke da contact direct da kamfani, su suke kaiwa kamfani suke sarrafa su.
Ina da ina kuka fi kai su?
Eh, muna kai su kamar kamfanin su Laida.
Ya kake ganin tasiri da alfanun wannan sana'a ta gwangwan ga matasa?
Eh, gaskiya sana'a ce wadda take da kyau kuma take da albarka a cikinta. Wadda inda Allah zai taimaka gwamnati ta sa hannun jari a cikin kasuwan nan tamu, ta kawo tallafi, harka ce wadda akwai ɗaruruwan matasa yara wanda suke a ƙarƙashin mu.
Kowane irin alfanu da nasarori ka samu a wannan sana'a?
Sosai ma kuwa.
Ko za ka ɗan faɗi kaɗan daga ciki?
Na samu rufin asiri daidai gwargwado, na fi ƙarfin duk wani abu da ya fi ƙarfi na a rayuwata ko menene.
A matsayinka na shugaba a kamfanin nan, wane irin ci gaba kake ba wa matasa da jiha? Adadin mutane nawa ka gina a ƙarƙashin ka?
Akwai matasa sama da ƙwaya 50 a ƙarƙashina wanda suke ci, suke sha, suke rayuwa a ƙarƙashina.
Ya kake ganin tsadar dala da cire tallafin mai ta shafi wannan sana'a taku?
Ta shafe mu sosai, ta shafe mu sosai, don mu muke da alaƙa ma da dala ta kusa da kusa, saboda kayayyakin namu direct waje ake fita da su, ƙarfe ne kaɗai ake sarrafa shi a nan. Wanda da za ki ga aluminium ɗin da muke siyarwa a kamfani 800, 700, yanzu ya kai wajen naira 2,000 saboda dala. Jawai da muke siyarwa a kamfani 5,000, 6,000, yanzu saboda dala ta kai wajen 11,500. Haka shi kansa ƙarfen da ake sarrafawa a gida da bai wuce 200 ba, 250, to yanzu ya kai wajen 600.
Ya yanayin mu'amalar ku da ma'aikata?
Muna samun ƙalubale sosai tsakaninmu da ma'aikata.
A da za ka ga ana wa ɗan gwangwan wani kallo, ya abin yake a yanzu?
A yanzu gaskiya ba haka ba ne, domin an riga an samu ci gaba da wayewa. Kowa ya san ɗan gwangwan mutum ne cikakke mai sana'a ta gaske, ba kamar irin a wancan baya da ake kallon ɗan gwangwan a matsayin ɓarawo ko mara sana'a ba.
Kowane ƙalubale ne ya fi damun ku a wannan kasuwanci?
Ƙalubalen da ya fi damun mu a cikin wannan kasuwanci baya wuce nasaba da ma'aikata, saboda suna mana kallo duk mai harka irin tamu kamar ɓarawo ne, kuma bacin ba haka abin yake ba. Muna da tsari a kasuwanmu, muna da tsare-tsare a kasuwanmu wanda ba irin wannan kallon da suke mana ba. Mutum in ya kawo mana kaya, in ba mu san shi ma ba, ba ma siya. Dole sai mutumin da muka san yana da alaƙa da wannan kayan da ya kawo mana, shi muke siya.
Ya kake gani a ce hukuma za su shigo su tallafa wa wannan sana'a?
Za mu samu ci gaba fiye da wanda muke ciki a yanzu sosai. Nake a kamfanin nan ya kai wajen abu shida ko biyar. Na farko, ina siyan tsohuwar matacciyar mota in kashe ta, in zare jawaya, aluminium, brass, ƙarfe a cikinta. Na biyu kuma ina siyan shi kansa injin in fasa shi, in fitar da ƙarfe da aluminium a cikinsa. Na uku kuma ina siyan kaya daga hannun baƙi, Kamar aluminium, ƙarfe, jawaya, brass, batiri. Sunan kamfani na kuma Mai Yi Investment. Ka je siyan kaya, bayan takardu da magani, sai mun tabbatar da wannan kayan da muka je siya, wanda ya kira mu siyan kayan, kayansa ne, tabbacin nashi ne. Akwai al'umma wanda suke zaune a unguwa wanda suka ba da shaidar kayansa ne, ya kai shekara da shekaru yana amfanarsa. Shine sa muke sa kuɗi, ba wai zallar dan mun ga takardu mu ɗau kuɗi mu bayar ba, sai mun yi wannan binciken. Shi sa muke tsoron bakon kaya in ya zo gare mu. In bakon kaya ya zo, sai mun yi bincike ta bayan fage kafin mu ba da kuɗi ya zama mallakin mu. Kai muna tare da su, duk yara ne wanda mun san su, mun san gidajensu, mun san iyayensu. Wa'an sama yawancin su yan uwanmu ne da abokananmu da kuma yan unguwanmu.
A ƙarshe, wani fatan alheri kake da shi ga yaran kamfanin ka da al'umma gari?
To, ina fata duk wani yaron da yake a ƙarƙashi na, ina mai addu'a da kuma fatan Allah ya sa ya samu dama wadda ta fitawa ko kamantawa don ci gaban rayuwarsa.
Yanzu ga masu wannan sana'a, ko da shawara da za ka ba 'yan uwanka masu wannan sana'a, ko wani kira ko?
Shawara ta ba da ta wuce ƙwaya ɗaya ba: a kiyaye, a tsarkake dukiya, kuma a guji kawo bakon kaya wajen ka ba tare da kayan bincike ba ka ɗauka ka siya. Hakan yana jefa mutum a cikin matsala babba.
To, kamar wanda suka kalli wannan shiri namu suna son su yi mu'amala da Alhaji Auwalu, kamar mai mota ko wani abu, wani irin abubuwa zai samu a gurin ka, ko yana son ya tuntuɓe ka ko wani abu?
Eh, duk mutumin da yake neman wani abu a wajena zai iya samun inji mai kyau wanda zai iya ɗora a jikin mota, da duk wani abu ya danganci mota ina da shi.
Ta yaya za a iya samun ka in an shigo Ƙofar Ruwa?
Eh, address ina da kuma number wayata 08069623417.
A wane layi kake?
Power Line.
Ko kana da wani godiya ga kwastoman ka?
To, ina musu godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Alaikum, ni sunana Uzairu Ibrahim, kuma ni ne dai yaron Alhaji Auwalu mai nan Ƙofar Ruwa.
Gashi mun ganka ne, ko tsawon shekara nawa kai kana wannan sana'a?
Eh, hakika ya at least dai yanzu na ɗauki kamar tsawon shekara 5 ina wannan sana'a da.
Kafin ku haɗu da Alhaji Auwalu, da wace sana'a kake yi?
Eh to, da dai gaskiya ina kasuwan nan, amma ina gudanar da aiki haka na ƙarfi. To amma sakamakon yau da gobe Allah ya sa muka haɗu da shi, ya ɗauko ni kuma ya zaunar da ni a tare da shi.
Kai a wannan kaya kake zuwa ka siyo, ko menene aikinka a wannan kamfani?
Gaskiya ba kaya nake zuwa in siyo ba, sai dai ni dai ina kulan mar da kayayyakinsa wanda yake sana'a shi.
Gashi mun ganka matashi, wasu matasan suna ta kukan an gama makaranta ba aiki ne, kai gashi mun ganka. Ya wannan sana'a ta canza maka rayuwarka?
Eh to, gaskiya kam sana'a alhamdulillah, domin kuwa ni wannan sana'a ba abin da za mu ce sai dai mu wa Allah godiya, domin ta mana komai da komai. Fiye da ma wanda za ka ga sun yi sana'a, sun yi makaranta, kai ba aikin yi, za ka ga suna ta saurara sai gwamnati ta zo ta musu abu. Mu kuma kam alhamdulillah, duk da dai ba mu makarantar sosai ba, iyakar mu secondary, amma mun zo mun kama wannan sana'ar ka'in da na'in, kuma ta mana komai da komai, duk abin da muke so alhamdulillah ta yi mana.
Shawara ka ba 'yan uwanka matasa da suke zaune ba su da aikin yi?
To hakika shawarar da zan ba su, koya sana'a take, matashi kar ya dogara ya ce wai sai ya jira gwamnati ta masa abu, ya zauna ya fito, musamman ma mu da muke jihar Kano da mu kasuwanci muka sani. Kawai matashi ya shigo kasuwa ya yi gwagwarmaya, in Allah da Allah zai kawo ɗauki. Eh, alhamdulillah kam.
Me za ka ce game ga Alhaji Auwalu?
A mu abin da zan ce gaskiya sai dai in ce Ubangiji Allah ya sa a yi Allah ya dai abin da dai ya sa ni ban san ma wata kalma da zan faɗa wadda zan nuna farin ciki na da godiya ta a kasancewa tare da shi ba gaskiya, domin mutum ne wanda ko da wanda yake baya tare da shi zaka ji yana yaban kyawawan halayensa masu kyau, wanda zai wuya ka ga mutum ko da a waje kun haɗu da shi ya ma kuka da shi. Mu dai kam sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya sa a yi rayuwa mai kyau yawwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nura Kanawi.
Haji Nura, shekara ka nawa?
Shekara ta 33.
Tsawon shekarar ka nawa a wannan
At least zan kai kusan kimanin shekara 5 a wannan kasuwa ta Ƙofar Ruwa.
A wannan kamfani?
A wannan kamfani na Alhaji Auwalu Mai Investment.
To ga shi, kai wani irin sana'a kake a wannan kuma harkokin?
To, harkokin dai da muke a nan, kamar yacce kake iya gani, baya wuce a kawo mota. A motar nan tana da sassa, kowa da irin abin da yake zuwa ya siya. In ka kula duk zaka ga matasa ne a bayanka, wanda kowa a jikin mota akwai abin da yake shine wato abin da yake siya a jiki, wanda ya dogara yake neman na kansa.
A matsayin wannan kasuwa, kusan na ga kusan kashi 90 matasa ne. Ya kake ganin gudunmawar wannan kasuwa ga matasa?
Kwarai kuwa. A wannan kasuwa sai dai mu ce gaskiya alhamdulillah, domin tana ba matasa gudunmawa 100%. Dan da yawa za ka ga kamar yacce ka faɗa, duk kusan 'yan kasuwan matasa ne. Mutum zai zo, in dai ya fito a matsayinsa na matashi, ya yarda da koyaya abu yake, to insha Allah in dai ya fito kasuwa ba zai rasa ɗan abin da zai samu ba.
Nura, me za ka ce game da ire-iren su Alhaji Auwalu da suke ɗiban matasa wajen
Eh, gaskiya ba abun da za mu ce mu sai dai mu ce Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙarshen addu'a da za ka yi wa mutum ya ma wani alheri shine ka ce Allah ya saka masa da alkhairi. To iya dai wannan abun, ire-iren su a kasuwan nan suna nan da yawa, sai dai mu ce Allah ya saka musu alkhairi.
Muhammad Sani Bello. Na'am. Ni ina matakin yaro ne a wannan kamfani, duba da cewa mai wannan kamfani yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma shi ya kawo ni wannan kamfani. Mukan sai ƙananan kaya haka, sai mu ɗan yi pieces ɗinsu, sai mu saida, kowa sai ya fuskanci abin da Allah ya ƙaddara zai fuskanta.
To ya kake ji da samun wannan sana'a?
Alhamdulillah, ina samu daidai bakin gwargwado, tunda a wannan mataki da ake kai a yanzu zan yi alfahari da cewa na mallaki muhalli, na mallaki gidan kaina, gashi da ranar aure na akai, kuma babu wani abu da ya gagara. Ban taɓa wayar gari aka ce yau ci ya gagare ni ko sha ya gagare ni ko wata buƙata tawa ta gagare ni ba. Alhamdulillah.
Wani kira ka yi wa masu hali na waje da su shigo irin kamar wannan kasuwa?
Kiran da zan musu, su yi haƙuri, especially matasa, a sauke girman kai. Arziki na Allah ne, duk inda hanyar arzikinka take sai ka bi ta. Duk ƙanƙantar sana'an Allah arzikinka a nan yake, sai ka bi ta. Su yi haƙuri, su hoɓɓasa a zuciyarsu ganin neman sun nemi na kansu. Kar mutum ya duba cewa ya shigo kasuwa baya samun kuɗi. Duk wanda kaga ya kai wani mataki, sai da yi wannan haƙurin ya zo matakin da yake kai. Ko mu ko masu gidan namu na sama da mu, duk sai da suka yi wannan haƙurin sannan suka zo matakin da suke kai yanzu. Shine kiran da zan yi wa matasa.
Me za ka ce game da Alhaji?
Abin da zan ce da Alhaji, ba abin da zan ce mai sai godiya, Allah ya saka da alheri. Domin ka san Hausa suna cewa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa sai Allah. Duk yanda zan faɗa ma wani abun ba zai faɗi ba, amma ana zama na amana, zama na mutunci na amana. Wani bin za a ma abin da ma hankali da tunani bai ma kawo ba, za ka ɗauka, za ka zo ka tara an yi maka. Gaskiyan magana kenan. Yawwa.
Aziz.
Shekarar ka nawa, Haji Ibrahim?
Shekara ta 20, an haife ni 2003.
To gashi mun ganka a nan. Kowane irin sana'a kake a nan gurin?
Ni yaron Alhaji Auwalu Mai yi ne.
Da kafin Alhaji ya kirawo ka, ko ta yaya kuka haɗu da Alhaji?
Eh, na'am?
Kafin Alhaji ya kawo ka nan, da me kake yi?
Eh. Ina karatu ne, har yanzu ina karatun ma.
To gashi kana makaranta kana wannan sana'a, ya kake jin irin yadda wannan sana'a take tallafa maka?
Gaskiya ba abin da zan ce sai godiya. Dan yanzu ba da ban wani dalili ma ba lallai ka same ni a nan ba, na tafi makaranta. Akwai dalilin da yasa aiki ne ya tsare ni, shi yasa ban je kasuwa ba, gaskiya ban je makaranta ba. Gaskiya ba abin da za mu ce wa Alhaji sai godiya. Gaskiya ana yabansa, ba ma mu ba. Gaskiya mutane na waje ma suna yabansa. Tsakani ga Allah.
Mun gode.
Yawwa.
Yanzu ku yi kuna kamar kuna ɗan aiki haka.